بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuma bayanin da muka yi ɗazu shine za mu cika. Mun ce zuciya ita ce sarki, gaɓoɓi su ne rundunarta. Sarki in ya daidaita akan hanyar Allah, to duka rundunar shi kamar shi suke. Sarki in munafiki ne, to dugarin munafukai ne. In sarki kafiri ne, fajiri ne, dugarin irin shi ne, irin suke. Duk abin da ya don haka zuciya, da haka ake so a kula da aikin zuciya, saboda aikunanmu na zukatanmu in suka daidaita, to albishirinku duk abin da muke da gaɓoɓi zai zama mai kyau. Shine za mu rinƙa kula, saboda shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin hadisin da muka ce in dai zuciya ta shiga gaba, to aikin da zuciya take shine ya kamata mu sani. Aikin da zuciya take shine aiki na ɓoye, kamar soyayya, son Allah. Son Allah abu ne a ɓoye. Abin da ya fito zahiri wannan ba aikin zuciya ba ne, aikin gaɓoɓi ne. Amma son Allah aikin zuciya ne a ɓoye. Haka ikhlasi shi ma yana cikin aikin zuciya. Haka tawakkuli shine dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, aikin zuciya ne shi ma a ɓoye yake. Haka kuma yarda da abin da Allah ya ƙaddara maka, ko da ba mai kyau ba ne, to in dai ka yarda ka miƙa wuya, ka yi hamdala, wannan aikin zuciya ne. Kun ga duk wannan ba aikin gaba ba ne. Ko da an yi wani abu a bayyane, to wannan ba shi ba ne aikin zuciya, saboda zuciya aikin ta a ɓoye yake, ba a ganin shi. Allah ne mai ganin shi. To abin da ake gani aikin gaɓoɓi shine zahiri, wanda in na zuciyar ba a yi don Allah ba, na zahirin ma sai zan ba don Allah ba. Amma na zuciyar in ya zamanto an keɓe shi, an yi don Allah, to na zahirin shi ma sai ya zama don Allah. Kamar da ka sani dai, sarki abin da duk ya yi mai kyau, ya ga 'yan garin sun yi. In sarki ya yi rawa, to garin duk za a yi rawa gaba ɗaya. Haka kuma abubuwan da kuka sani. Kuma aikin zutace suna da yawa. Wannan misalan da muka rubuta muka faɗa muku 'yan kaɗan ne. Shine son Allah da ikhlasi da dogara ga Allah da yarda da abin da Allah ya ƙaddara maka. Duk wannan abu ne mai kyau a ce an samu cikin zuciyar ɗan adam, saboda ya dangana ya samu a kwanciyar hankali. To wannan inda haka ya samu, to lalle mutumin nan mai imani ne. Amma kuma baƙin ciki da rashin yarda, wannan yana cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala bai umarce mu mu dinga baƙin ciki. Ina nufi da baƙin ciki rashin dangana. In Allah ya ɗora maka wani abu, to rashin danganan nan in ya zahara ya fito fili, sai ya zama mai muni. In kuma ya ɓuya bai fito fili ba, shi ma wannan ba shi da kyau. Amma wanda ya fito fili shi ne zai zamanto mummuna. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala zai muna uquba a kan shi in ya fito fili. Ina nufi me? Ina nufi baƙin ciki. Amma rashin dangana in yana ɓoye ba kamar ba rashin dangana in ya fito fili. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin littafi mai girma, ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antum la'alaun. Wala tahinu wala tahzanu, ma'ana kar ku shiga cikin wulakanci, kar ku yi baƙin ciki da rashin dangana. Ku antum la'alaun, ku ne sama, ku ne sama da kafirai, ku ne sama da su. Amma Allah ya ce in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mummunai. To in dai mun kasance mummunai, mu ne sama da su, ba su ba ne sama da mu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce a wata ayar wala tahzan alaihim, kakkai baƙin ciki da rashin dangana a kansu. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun.
Kar kuma ya zamanto ka shiga cikin ƙunci akan mummunan abin da suke maka. Ma'ana ka yi haƙuri, ka zamanto mai dangana duk da abin da suke suna gaya maka mummunan abu, ka dangana, ka yarda da abin da yake faruwa. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akan abu ma wai na addini ne, amma duk da haka aka hana Annabi rashin dangana, kar a yi haka. Don haka duk sanda wani abu ya faru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama Annabi abu haka wanda zai samu kwanciyar hankali ya dangana, kar ya sa cikin zuciyar shi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan za mu san dangana aikin zuciya ne. Kuma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka Qurayshawa suka so su kashe Annabi, suka zo suka kewaye gidan shi da nufin su kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar shi, ga yana an kewaye gidanka da samari da nufin a kashe ka. Ya fito da shi da Abubakar suka je suka ɓuya a kogon Thor, wannan wanda yake Makka, wanda yake kudu da Makka. Da suka hau suka ɓoye cikin kogon nan, su kuma mutanen nan suka zo suka bi takon su har suka gane inda suka je, suka zo suka hau dutse, suka zo har bakin kogon. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Abubakar radiyallahu anhu suna cikin kogon, suna ɓoye cikin duhu. Su annan suka zo har bakin kogon suka yi tsaye. Abubakar yana kallon kafar kafirai, kowane da takobi a hannun shi. Yana tsoron kar wani cikinsu ya duka ya leƙo ƙasa, in ya leƙi ƙasa zai gansu. To amma Allah ya hana musu su duka, Allah ya hana musu su leƙan. Shine idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Abubakar yana jin tsoro kar a gane inda suke har a zo a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi yake ba Abubakar haƙuri, yake cewa la tahzan, kakkai baƙin ciki, kakka damu, kakkai rashin dangana, saboda me? Inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wanda kuma Allah ke tare da shi ai ba baƙin ciki, babu wani tashin hankali, babu wani rashin dangana, sai mutum ya samu kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana haka. To kun ga dai abin da ake nufi yana faruwa a zuciyar mummunai, rashin dangana da ya fito in ya zan aiki, to kuma sai ya muni shi ya ƙaru. Amma in dai daga zuciya kaɗai bai zama aiki ba, to sai ka tadda abun mai sauƙi ne. Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kar magana nan tasu ta tada hankalinka, ka yi baƙin ciki ko ka yi rashin dangana, kakka yi haka. To an hana a aikata shi, amma a zuciyar akwai shi. Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Haka kakku yi baƙin ciki da abubuwan da ku samu suka kubuce muku, ba ku same su ba. Haka kuma kar ku rinƙa fata da murna ta wuce iyaka akan abubuwan da Allah ya ba ku ko Allah bai ba ku ba. Kar ku yi murna kan abubuwan da Allah ya ba ku. To kar mu yi baƙin ciki da abin da muka rasa, kuma kar mu yi murna ta wuce iyaka akan abin da Allah ya ba mu. Kan mu irin ta Ƙaruna da aka ba shi dukiya, ya yi ta murna, ya yi ta murna, kuma sai ya aikata. Mene aikin he ka halaka? Shine mako da kafirci da shirka da rashin taimaka mutane. Kaga abin ya aikatu, amma da ya tsaya akan murna bai aikatu ba, to abin da sauƙi ne. To gashi haka shi ma baƙin cikin ko kuma mutum hankalin shi ya tashi, ya sa bai yarda ba da abin da ya faru, in bai aikatu ba abin da sauƙi, amma in ya aikatu shi ma ya zama munin shi yayi yawa. To Allah kare mu daga wannan da wannan duka gaba ɗaya. Ɗan uwa musulmi, dangana tana kawo fa'ida, tana kawo amfani ga zuciyar mutum, kuma tana kare shi Daga cuta. To an ƙaru kenan. Da haka ana so a samu dangana na a zuciyar kowane mumuni. Ko da abin da ya same kan baka ji daɗin shi ba, to sai ka dangana, kakka furza, kar ya zamanto a aikace, tunda yana cikin abin da Allah subhanahu ya umarce mu. Wanda kuma abin ya samu a zuciyar shi bai fito fili ba, to ga dai Abubakar haka ta faru gare shi. Ya damu, ya damu, yana cikin kogo, ga kafirai suna tsaye, amma ba alhaki. Idh yaqulu sahibi la tahzan, hazan huzun in ya faru amma bai zama aiki ba. To gashi kuma daga manyan mutane. Mutum yana damuwa, damuwa kuma in ta faru, in dai bata fito ba ta zama aiki, in ta zama aiki kamar da ƙaruna yayi, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da mutum wanda ya aikata baƙin ciki har ta fito ta zama a aikace, ko da baki ko da hannu ko da wane ne ya yi. Don wansu in suka haka ta faru, damuwa ta same su, har magana suke suna gaya ma Allah magana, me yasa Ubangiji ka muni kaza, me yasa, kamar da wani suke cewa na sallallahu salama, ko kuma wani yana da ɗa ɗaya sai ya haɗari ya mutu, shine daman ɗan shi guda ɗaya. Kuma sanda aka yi haɗarin akwai wani abokin shi, shi kuma yana da ɗiya misali kamar 10. To da aka haɗari wannan mai ɗa ɗaya ɗan shi ya mutu, shi kuma mai ɗa 10 ɗan shi ya fito lafiya. To ka gani wannan sai aka samu wani yana magana mummuna hatta kai sabo. Kaga da yake ta furzo har ta fito fili, to kuma wannan sai ya zama muni, wani zai kai mutum munafirci, wani kuma har kafirci ya kai mutum ridda in ya faɗi magana mummuna. Allah ya kare mu. Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a wani hadisi, ya ce inna Allah la yu'akhidhu ala dam'il ayn. Ka gani an yi da an samu damuwa, mutum damuwa wani masoyi ya mutu, sai ka koka, ka yi hawaye, tun da baka aikata shi ba, abu ne a cikin zuciya. To kaga dai duk wanda ya hawaye ya gwada ya damu ko da abin da ya faru, to wannan ba komai. Inna Allah la yu'akhidhu, Allah ba zai zargin kwabarsa ba bi dam'il ayn, bas abin da zuciya ta damu sai ido ya hawaye, bai aikatu ba. Wala ala huznil qalb, haka kuma huznin qalb, yayin da zuciya za ta damu saboda rabuwa da masoyi. Walakin yu'akhidhu ala hadha aw yarham. Sai annabi ya gwada harcen shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama mutum yayin da duk mutum ya samu irin haka ta faru gare shi akan zuciyar shi, gashi ya damu kuma ya buɗe baki ya furza baki ya faɗi, kamar misalin na faɗi ɗazu wanda yake cewa Ubangiji wannan mai ɗa 10 ka ban mishi nashi, ni ko mai ɗa ɗaya ka kashe shi. Kaga wannan magana ta zamanto wala ya mummuna har ma ta kai mutum kai kan ridda, nasallahu salama. To amma duk da rashin, duk da damuwar, kar abu ya wuce zuciya. In ko aka furza ya zama aiki, to ya zama zunubi, ya zama kaba'ir zunub. Muna ganin wanda ya haka sai ta tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadma'ul ayn wa yahzanul qalb. Duk wannan yana faruwa. Zuciya, wannan zuciya ta damu da rashin yarda da abin da ya faru, kuma ido ya yi hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabb. Amma a aikace harshe ba za mu bari ya buɗe baki ya faɗi kaza ba. In ma ya faɗi, ba za mu bari ya faɗi sai abin da zai gwada yarda da abin da Allah ya ƙaddara. Wannan faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru yayin da ɗan annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ɗan Mariya Qibtiyya ya mutu, shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya koka ya hawaye kuma, amma ya ce bakinmu ba zai furza wata kalima ba wadda take mummuna, amma mu dai mun damu da tafiyar ka kai Ɗana Ibrahim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga annabin Allah Yusuf alaihi salam, yayin da aka jefa cikin rijiya ya ɓata, baban shi Yaqub alaihi salam ya damu, ya yi ta hawaye, ta kokawa har ya makance. Kun gani? To amma bai aikata ba. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf. Wa tawalla, dan kan ma su gani, ya ba su baya, ya tafi da gurbin da suke. Sai ya ce ya asafa ala Yusuf. Ka gani? Damuwa da rabuwa da Yusuf, ya damu da haka. Wa biyaddat, kuma ya yi hawaye, kullum hawaye, kullum hawaye. Kaga akwai damuwa, har ya rasa ido saboda yawan hawaye. To amma shi ma nan an ce ba wani aiki da ya faru sai hawayen ido, kamar da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ran mutuwar Ibrahim. Amma baki, harshe dai bai faɗi kalima ba mummuna. Kenan an yarda da abin da Allah ya kaddara, duk abin da Allah ya rubuta abu ne mai kyau, babu wani mishkila. Kuma duk da wannan damuwar da hawayen, sai mutum ya samu lada, tun da dai ya riƙe, ya iya bakin shi, ya hana kan shi ya faɗi mummunan magana, sai kuma gashi ya samu lada akan sakamakon haƙurin shi da ya dake harshen shi bai faɗi kalma ba. Saboda jahiliya, a jahiliya lokacin nan in babban mutum ya mutu, kururuwa suke, suna kuka, suna burbuwa, suna tsaga tufansu, suna ihu, suna mun halaka, mun taɓe, ba mai ci da mu, ba mai kiyaye mu, ba mai taimaka mana. Ka gani, harce ya yi magana, hannu ma gaba ya yi, an tsatsaga riga, wannan ta fisgi gashinta, wannan ta yi kaza, duka harce ya faɗi, hannu ya yi. To wannan ya zama mummuna, ya zama kaba'ir dhunub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na'iha, masu kururuwa gurin mutuwa, wannan yana cikin kaba'ir dhunub. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ta shiga aljanna ba wadda take wannan kururuwar in Allah ya barauce ta da wani abu. To kenan kamar da muka ce, zuciya aikinta suna da yawa. Soyayya aikin zuciya, imani, kyautatawa, yarda da abin da Allah ya ɗora maka yana cikin aikin zuciya. To aikin zuciyar nan kar gaba ya sa hannu a ciki, kar harce ya sa hannu shi ma. To in harce ya sa hannu, to abu ya ɓace. Amma inda mutum cikin zuciyar shi kaɗai ne ya damu da rabuwa da masoyi ko kuma da wata asara da Allah ya ɗora mishi, wannan inda bai fito fili ba, babu wani damuwa insha Allah, yana nan akan tafarki na gaskiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mishi, kuma Allah ya mai buɗe don ya gane, ya riƙe kan shi, kar ya je ya shiga wani hali. Wannan aikin zuciya ne, kuma daman aikin zuciya aiki ne na gari wanda ya kamata mu gane, wanda kar mu yi da kan mu yi wasa a kan shi duka. A duk sanda mutum Allah ya ɗora mishi musiba, to ya yi ƙoƙari kar ya rasa ladan sakamakon wannan musibar. Duk sanda ya sa gaba ya motsa, to zai rasa sakamakon wannan ladan, bal kuma a rubuta mai alhakin rashin dangana. Amma in dai abun bai fito harshe ba, bai fito gaɓoɓi ba, to duk da wannan sai ka tadda Allah ya ba shi ladan haƙuri da jimiri da dagewa, don ya dage, bai yi kururuwa ba, kuma bai faɗi mummunan aiki ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama, ya taimaka mishi. Haka kuma 'yan uwa musulmi, kar wannan abun ya kai mutum har ya bar aiki wanda yake wajibi. A ce mutum wannan damuwar da wannan baƙin cikin da yake ciki sai ya kai shi har ya ƙi wajibi, ma'ana ya bar sallah. Ga shi kaga aikin gaba. To in dai mutum ya kai ya bar sallah, ko kuma ya ƙi haƙuri, ko kuma ya ƙi jihadi fi sabilillah, ko kuma ya tsaya dai yana ta wasu abubuwa, to irin wannan abun shi zai sa mutum ya shiga cikin wani hali. Kar Baƙin ciki da damuwan nan ta hana maka aikin Allah. Kar kuma ta sa ka yi mummuna. Kar ka yi mummuna kuma kar ka bar wajibi. Daga cikin duk wajibai, kawai mutum ya fito ya sallah a masallaci, wa'ansu aka ɗora musu wani abu ya je ya zamna a gida, fitowa daga masallaci ma ba zai zo sallah ba, ba zai zamna da kowa ba. Duk wanda ya so zai dodoka gidan shi sai ya ƙi buɗa mishi, ya zamna shi kaɗai, ya damu, ya yi kaza. To wannan ka gani aikin ya fito fili, ya zama aikin gaba. Wannan sai kuma a shiga cikin cuta, saboda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana kar a yi haka, kar ya fito fili inda rashin dangana ne. Amma in abu mai kyau ne shine ake so a fiddo shi fili a bayyana shi. Ko wannan ba mai kyau ba ne, da haka muka ce kar ya fito fili. In ya fito fili to sannan kuma ya zama cuta, sai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi sakamako a kai. Kamar dai masu kururuwa, kaga ya zama cuta, aikin zuci kuma ya fito fili gashi har baki ya bani. Wasu kuma da hannuwansu su dinga fisge-fisge, suna fisgar gashi, suna tsaga tufansu, wai cewar Allah ya ɗora mishi musiba, ya ƙi dangana, ya ƙi haƙuri, don haka yake wannan efe-efen. Allah ya samu gama lafiya. Duk abin da za mu ƙaru da shi shine abin da Allah ya umarni a kansu. Duk abin da kuma za mu cutu da shi shine saɓon Allah da wasu abubuwa da ba a samu ba muke yi. In dai muka yi to za mu cutu da shi, za mu cutu da shi. Kuma in muka bar wajibi shi ma za mu cutu da shi, barin wajibi. Wannan kuma yana gwada raunin zuciya. Raunin zuciya. Ya Rab Allah, ka ƙarfafa zuciyarmu, mu samu yarda, mu samu dangana in Allah ya ɗora mana wata ƙaddara wadda take ba ta da daɗi. Ya Rahman ya Rahim ya Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.